Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin ƙwato dukkanin kadarorin gwamnati da aka sace. Wata kotun tarayya a Kaduna ta bayar da umarnin, wato ta ci tarar tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i naira miliyan 900. Jami'an soji sun hallaka 'yan ta'adda da dama a jihar Borno, yayin da har yanzu helikwatar jam'iyyar PDP ke ci gaba da zama a kulle duk da ƙoƙari, wato umarni na shugaban ƙasa da ya bayar na bayar da wa'adin makonni 2. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 1 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a daidai kenan da 28 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin ƙwato dukkanin kadarorin gwamnati da wasu suka handame. Tinubu ya tabbatar da haka jiya Talata a Abuja yayin wani taro kan ƙwato kadarorin gwamnati. Tinubu, wanda sakataren dindindin kan siyasa da tattalin arziki na ofishin sakataren gwamnatin tarayya na Dunku Gagare ya wakilta a wajen taron, ya ce ƙwato kadarorin gwamnati da aka sace shine adalci, sannan kuma hakan wata hanya ce ta ci gaba. Haka kuma kayan da ake ƙoƙarin ƙwatowa haƙƙi ne na al'ummar ƙasar, sannan za a yi amfani da kuɗaɗen da kadarorin da aka ƙwato wajen ganin an kammala ayyukan titin Legas zuwa Ibadan, Kano zuwa Abuja da babbar gadar Neja, sannan za su tabbatar da komai ya wato a bayyane domin ganin ba a tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Wata babbar kotun tarayya da ke zaune a Kaduna ta ci tarar naira miliyan 900 ga tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i. An ci tarar El-Rufa'i ne bayan umarnin kamawa da tsare wasu dattawa da ya sa aka yi lokacin yana gwamna a jihar. Mai shari'a Hauwa Buhari ita ce ta yanke hukuncin bayan kama wani Awoyemin Dio mai wato mai samari da wasu mutane takwas kan zargin kashe wani basarake Rafil Mawada Galadima. Bayan binciken da kotun ta yi, ta gano El Rufa'i na da hannu tsamo-tsamo wajen sanyawa a kama dattawan sannan a tsare su. Haka kuma kotun ta yi watsi da roƙon da waɗanda ake ƙara suka yi, wanda suke iƙirarin cewar kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Tsohon gwamnan dai ya bayar da umarnin kamawa tare da tsare mutanen a shekarar 2019. Ana zargin an yi garkuwa da basaraken ne wanda daga bisani kuma aka hallaka shi. An ceto mutane 10 yayin da wani guda ya rasa ransa sakamakon rushewar wani gini a jihar Legas. Ginin mai hawa biyu ya rushe ne a hanyar Obafemi Awolowo da ke ƙaramar hukumar Ikorodu a jihar. Lamarin ya faru jiya Talata, wanda ake zargin mutane 14 a cikin gidan. Sai dai zuwa yanzu mutane 10 aka ceto kuma wato sannan wani mutum guda da ya rasa ransa. A halin da ake ciki ana ci gaba da aikin ceto sauran mutane ukun da ba a gani ba. Hukumar kashe gobara a jihar ta tabbatar da cewar mutane 14 ne cikin gidan. A wata sanarwa da daraktar hukumar Margaret Adeseye ta fitar ta hannun mai magana da yawun hukumar Amadu Shakiru, sun ce suna ci gaba da aikin ceto sauran mutane ukun da ba a gani ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Duk da umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya bayar kan buɗe helkwatar jam'iyyar PDP, har zuwa yanzu helkwatar na kulle. A ranar Litinin daidai hukumomi a birnin tarayya Abuja suka rufe helkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja awanni kaɗan da za a yi taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP. A rufe wuraren, wato wurare da dama a Abuja, ciki har da ofishin hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa, wanda hukumomin Abuja suka ce sun rufe ne sakamakon ƙin biyan haraji tsawon shekaru 25. Bayan shiga tsakani da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni da buɗe helkwatar jam'iyyar PDP tare da basu makonni 2 domin biyan kuɗaɗen da ake bin su da kuma biyan taron naira miliyan 2. Sannan ya shawarce su da su tabbatar sun warware basukan kafin wa'adin ya cika. Sai dai duk da wannan umarni da shugaban ƙasar ya bayar, har yanzu helikwatar na ci gaba da zama a kulle ƙarƙashin ikon hukumomin birnin tarayya Abuja. Yayin da helikwatar jam'iyyar PDP ta kasance a kulle, an buɗe hukumomin, wato hukumar tattara kuɗaɗen shiga da sauran wasu wurare da aka kulle mallakin gwamnati. Jami'an soji ƙarƙashin dakarun Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan ta'adda da dama yayin da 'yan ta'addan suka yi yunƙurin kutsawa sabon sansanin soji a Sabuwar Marte. 'Yan ta'addan sun yi aniyar kai hari sansanin sojin, sai dai an ci ƙarfinsu yayin da jami'an sojin sama da na ƙasa suka daƙile shirin. An kai harin ne a jiya Talata da safe. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai Reuben Kovangiya ya tabbatar da haka. Ya ce bayan waɗanda suka kashe akwai wasu da dama da suka gudu da raunin harbi a jikinsu. A cewarsa an samu nasarar ne bayan da suka samu sauƙi daga wato suka samu ɗauki daga jami'an sojin sama, sannan sun ƙwato makamai na 'yan ta'addan da mota da babura. 'Yan ta'addan sun yi yunƙurin kai hari sansanin sojin da ke Sabuwar Marte ta jihar Borno. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.